Daga Abu Hurairah ke cewa Annabi sallallahu ya ce, ma min nabiyyin min al-anbiya, babu wani annabi daga cikin annabawa illa wa qad utiya min al-ayati ma yushbihu amana alaihim, sai an ba shi daga cikin mu'jizoji wanda mutum zai imani da irin wannan abubuwa.
Sai an ba shi mu'jiza wanda zai kasance babban alama ce ta gaskiyansa daga wajen Allah ya zo, wanda kuma zai sa mutum ya yi imani da shi. Sai dai an samu fanɗararru sai su kangare wannan abubuwan daga ciki. Sai ya ce wa inna ma kana alladhi utitu wahyan, sai ya ce amma ni kadai abin da aka ban shine wahayi. Auha Allahu ilayya, Allah ya mun wahayi, fa arju an akuna aksarhum tabi'an yawm al-qiyama, sai nake fatan ni in kasance ni ne mafi yawan mabiya ranar alkiyama. A gane ko? Saboda kowane annabi mu'jizarsa da aka bashi iya an zamani ya wuce wanci sai ga babu shi. An gane ko? An ba annabi Hud, abin nan Salih alaihi salam ya zo da taguwa. An gane ko? An wuce maganan taguwar yanzu. An yi Annabi Ibrahim alaihi salam mu'jiza na mutuwar wuta, zama a cikin wuta bata kona shi ba. An gane ko? To yanzu mun kuma kaga al'umma zaka ce mu'jiza wutan ma yanzu ya zama Allah ya sanya mana shi kuma wa mata'an, haka ne ko tazkiratan wa mata'an ilmu koyin, haka ya kasance. Sai ya zama to he da wuta ma zaka fanka zai juya, AC zai sanyi, firiji ya kankara da sauransu. Kaga mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Sulaiman alaihi salam an bashi mu'jiza na iska da za ta ɗauke shi ta yi tafiyan abin wata guda a yini ɗaya za ta je. Tafiyan wata guda a yini ɗaya za ta je. To kaga yanzu zamanin wannan mu'jizan ya wuce. A wannan al'umma wanda ba ma musulmai ba su yi jirgi da zai ɗauki mutum ya yi tafiyan shekaru a cikin wasu awanni kaɗan, ba ma yini ba. Daga nan ka tafi Saudi Arabia waje ne mai nisa, amma jirgin ya cici mutane tashi awa 2.5, awa 3 ya riga ya ja sauka. Tafiyan da za a shekara 10 ana tafiya a hanyar. Kaga wannan mu'jizan shi ma babu maganar sa ya wuce. Yace to duk annabawan haka mu'jizan sai ga lokacin ya wuce ya wuce yake zuwa. An gane ko? Duk da akwai wanda har gobe yana nan ba zai canju ba. An gane ko? Yanzu irin mu'jizozin da Annabi Isa ya nuna a ciki na warkar da akmaha makaho wanda an haife shi makaho kwata-kwata, dama can makaho aka haife shi, kaga har yau ba wanda yake iya warkarwa da shi. An gane ko? Haka na wanda yake da cutan baras ɗin nan shi ma bai warkewa, Annabi Isa yakan warkar da shi. To wani abubuwan duka an yi su, su kuma har yau suna nan. Saboda a lokacin komai yana zuwa gwargwadon abin da mutane suka damu da shi lokacin, sai a kawo wanda ya fi nasu ƙwarewa. Kaga mutanen Misra sun shahara da sihiri lokacin, sun shahara a duniya, an jinjina musu wajen sihiri. Sai Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam, sai ba shi mu'jiza ta haske da sandan nashi da yake zama maciji. Duk sihirinsu da suka jefa, duk macijin ne ya haɗe sihirin gabaki ɗaya ya tsaya ko ya dawo sandan shi na da. Kaga riga an gama da wannan sihirin nasu. Shi yasa abin ya ba da mamaki a lokacin, ba a tsammanin wani abin zai iya yi. To ire-iren wannan duka wani lokacin sai ya wuce wani abin da daga yanda yake. Amma na Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani shine mu'jizarsa, har gobe yana nan, kuma har gobe abin mamaki ne. Mamakinsa baya karewa, kyansa baya raguwa, kullum da duwa yake, ma'anoninsa kullum da duwa suke. Shi ma Imam Busiri yake cewa ko laha ma'anin kamaujil bahri fi madadin. Alqur'ani ma'anoni kaman tashin kumfa na kogi wajen daɗuwa, kullum ma'anoninsa sake fitowa fili suke. Haka mu'jiza ne. Kuma Allah ya mutane tahaddi akan alqur'ani cewa in kun isa mutum da aljani na farko da na ƙarshe sun haɗu su taimaka junansu, ba za su iya kawo alƙur'anin nan ba, kuma har yau ba su iya kawo ba, kuma har gobe ba za su kawo ba. An gane ko? Shine ce to ni wahayi Allah ya bani a matsayin mu'jiza, kuma har yau har gobe, kuma yana fatan al'umma ta su fi a tafi yawa ranar alkiyama. Ma'ana hadha inda almuhaqqiqina, ya ce ma'anar wannan magana a wajen malaman da suka yi tahqiqin magana, baqa'u mu'jizatuhu, wanzuwar mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma baqiyatid dunya, matakar duniya tana nan, mu'jizar tana nan ita ma. An gane ko? Wasairu mu'jizatil anbiya, amma dukkan mu'jizozin annabawa zahabat lil hini, sun tafi zuwa wani lokaci da ya wuce. Walam yushahidha illa al hadir laha, yawanci ba wanda ya ga mu'jizan sai wanda yake nan a lokacin, amma da lokacin bai zo ba ko kuma bayan ya wuce lokacin shi bai san da akwai ta ba. An gane ko? To amma alqur'ani ga ta nan, wanda bai zo ma ba in ya zo zai tar da ita kuma zai gani. An gane ko? Sai ya ce wa mu'jizatul qur'ani, Amma mu'jizar Alqur'ani ya kifu alaiha, kowa zai tsaya akan ta ya ganta, karnin ba da karni, zamani bayan zamani. Mutanen zamanin sun wuce, wani zamani suka zo su suka Qur'ani, wanda suka wuce su ƙara, wanda suka zo su ma su wuce, wasu zo kuma za su ƙara ganin Qur'ani ce. Don haka kowane zamani sai sun ga Alqur'anin nan iyanan kirikiri za su gan shi, la khabaran, ba labari ba kuma, ila yawmil qiyamah, har tashin alkiyama. An gane ku? Da haka wannan mu'jiza na Alqur'ani abun mamaki ne sosai. Yace wa fihi kalamun yatulu, ya ce a cikin bayanin mu'jiza na Alqur'ani zance zai tsawo sosai. Haza haka ne ko nukhbatuhu, amma wani abin da muka faɗa ta shine zababben abin da yake ciki. An gane, an ce nukhba kamar abin da yake shine tacaccen abin da za a yi ma bayani da shi ka gamsu kenan. Wa qad basatna alqawla fihi, mun shimfiɗa zance a cikin lamarinsa, haka da ko fi ma zukira fihi siwa hadha, cikin abin da aka ambata kuma sabanin wannan a akhara bi babil mu'jizati, akwai a babin mu'jizat da zai zo nan gaba, za a yi bayani mai tsawo akan wannan din ce. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karanta daga Sayyidina Ali, Allah ya daɗe shi, ya ce kullu nabiyyin utiya sab'atun nujaba. Kowane annabi Allah ya bashi zababbun mutane da suke tare da shi, mutum wanda yake tafiya da su bakwai bakwai hakan. An gane ko? Sai ya ce wuzara, kamar su ne waziransa kenan, duk inda yake su za su wakilce shi a wajen. An gane ko? Ya ce rufaqa kuma abokanai min ummati, daga cikin al'ummansa. Wa utiya nabiyakum, an ba annabi kuma sallallahu alaihi wasallama 14 najiban, an ba shi zababbun mutane guda 14. Minhum, ya ce daga cikin su akwai Abubakar, sai na Abubakar, wa Umar da sai na Umar, wa Ibn Mas'ud da Ibn Mas'ud, wa Ammar da sai na Ammar, da sauran su kuma guda a taran kenan ko takwas din kenan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi yake cewa inna Allaha qad habasa an Makkah fila, hakika Allah ya tsare garin abin nan ki abin giwaye daga barin shiga garin Makka. Lokacin da Abrahatal Ashram ya zo da giwaye cewa zai rusa ɗakin Ka'aba, kaga Allah ya tsare giwon ya hana ta shiga. In aka juyo da ita zuwa ta zo ɗakin Ka'aba, tana zuwa wajen Batul Masir sai ta durƙusa a wajen. In aka nuna mata tashi ta tafi Makka, ba za ta tashi ba. In aka nuna ta tashi a koma Yaman, sai ta tashi a juya da ita. In aka juya aka sake juyo da ita zo, tana zuwa wajen ta ƙara durƙusa a wajen. Kaga Allah ne tsare kenan. An gane ko? Yace wa sallata alaiha rasuluhu ko rasuluhu, ya sanya ya daura annabi sallama akan garin Makka, ma'ana ya bashi nasara akan ta, wal mu'mina da kuma sauran mu'mini. Wa annaha, kuma cewa ita garin Makka, la tahillu li ahadin ba'di, annabi ce bayan ni babu wanda garin Makka ya halatta masa ya shiga da yaki cikin ta, babu shi. Wa inna ma uhillat li sa'atun min nahari, kadai dai ni din ma wani awa ne guda na yi ne aka ara min shi. Aka halatta min shi wani awa ne guda ɗaya na yini da aka shigo, kuma daga ranar ya koma haramcinsa kenan. An gane ko? Daga ranar ya koma a bana haramcinsa kenan. Sai wanda aka samu Hajjaj ibn Yusuf ko ya zo ta barnansa a cikin garin Makka, ya karkashe na kashewa har ya rushe wani ɓangare na Ka'aba ma tukuna. Shaki mutum ne wannan mutum. Sai ce wa anil Irbad ibn Sariya, an karanta daga Irbad dan Sariya radiyallahu anhu, Allah da shi, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, wa hatamun nabiyina, kuma ni ne cikamakin annabawa, bayan ni babu wani annabi. Wa inna Adama, kuma haƙiƙa annabi Adam, lamunjadilun fi dinati, yana jefe a cikin takonsa lokacin bai ma zama mutum ba, nake annabi ke nake ne kuma nake hatimul anbiya din ke. An gane ko? Wa idatu abi Ibrahim, kuma sannan ni alƙawari ne na babana Ibrahim. A wannan riwaya zo da ida, ida alƙawari ne ko? Duk filin da ya kasance a misali ake ce masa ko fa'ul kalmansa harful illa wawun ne, an gane ko? To idan za a canja shi akan cire wawun din sai a sa ta'ul marbuta a ƙarshen sa. Yanzu wa'ada ya idu mazarin kaga sai ce me? Idatun, an gane ko? Wajada yajidu sai a ce jidatun, wahaba yahibu ko yahabu sai a ce masa hibatun, an gane ko? Canja ake da wannan ɗin kenan. Shine ce ana idatu, ni alƙawari na Annabi Ibrahim, ma'ana addu'a. Sauran addu'a ruwayoyin suna zuwa da cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'an kakana Annabi Ibrahim, tunda ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi. To kaga ya addu'a yayi Allah ya shi yasa yake cewa ni addu'a ne na Annabi Ibrahim. Shine ce to idatu a nan ne ya kashi da alƙawari, amma Addu'a yake nufi magana. Wani riwaya ma zai zo a gaba da shi. Yace wa bisharatu Isa ibn Maryam, kuma ni ne wanda Annabi Isa dan Maryam ya bushara da shi. An gane ko inda Allah ya ce wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin min ba'di ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad din da ya kawo. To shine bishara na Annabi Isa da yi. Shi yasa yake cewa ni bishara ne na Annabi Isa dan Maryam. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce inna Allah faddala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ala ahli as-sama'i wa ala al-anbiya'i. Yace Allah subhanahu wataala ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama akan mala'ikun sama gabaki ɗaya, da duk ma wanda yake cikin sama amma ba mala'ika ba ne shi, Annabi yana gaba da shi kenan. Wa alal anbiya'i salawatullahi wa salamu alaihim, da kuma akan annabawa gaba ɗaya Allah ya fifita shi. Qalu, suka ce fama faddala ko faddalahu ala ahli samai, ko fama fadluhu ala ahli samai kenan, me falalarsa akan mutanen sama? Qala, sai ya ce inna Allah ta'ala qala li ahli samai, hakika Allah madaukin sarki ya gaya wa mutanen sama, mala'ikun sama, ya ce musu man yaqul minhum inni ilahun min duni, duk wanda ya faɗa daga cikin su cewa ni abin bauta ne kuma bayan Allah. An gane ko? Kaga ayan ya zo da barazana mai zafi. Man yaqul min inni ilahun min duni fa zalika najzihi jahannam. Kaga barazana ce sosai aka yi musu. To shine sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma inna fatahna laka fatahan mubina, kai kuma maka buɗe buɗe mabayyani. An gane ko? Duk abubuwan da zaka ji a da farko ana cewa Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, lokacin yana cewa ni ban san me za a mun ba a matsayin ni annabi ne. An gane ko? Ko suna kafa hujja da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa bai san makomansa ba, cewa saboda hadisin ya ce ni ma ban san abin da za a yi min gobe alkiyama ba, alhalin ni annabi ne. Ko kuma a cikin al'ummarsa duk wanda ya mutu da bashi, an gane ko, a ɗaure ba za masa sallah ba, a ɗaure yake lokacin ba a masa sallah sai an biya bashin. Duka wannan kafin wannan ayan ne, inna fatahna laka fatahan mubina. Lokacin da ayan ya sauko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to dan haka ana aula bil mu'minina min anfusihim. Man taraka dainan man taraka malan fali ahlihi, duk wanda ya mutu ya bar dukiya na iyalansa ne shi. Wa man taraka dainan aw diya'an, ko wanda ya bar a bashi ko kuma wani iyalai da yake ga so zarta, ya ce fa ilayya wa alayya, yana kaina wannan abu. Kaga to duka wannan fatahin da Allah ya masa kenan. An gane ku? Kuma Allah ya ce liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka. Kaga wannan ni'imar da Allah ya masa da saboda sauka wannan ayoyi, shi yasa duk daga ba Annabi ke ta wasu bayanai mabambanta kenan. Shi yasa an kaga hadisi ya zo sai ka binciki tarihi ka gani yaushe aka faɗe shi, wancan na bayan yaushe ya zo, to ba za ka samu karo ba kenan. An gane ko? Bayan Fathul Mubin na abubuwa da yawa sun canja. Yace fa ma fadluhu alal anbiya'i, to me falalansa kuma akan annabawa? Qala, ya ce inna Allah ta'ala qala, lalle Allah madaukin sarki ya ce wa ma arsalna min rasulin, ba mu aiko ba daga cikin manzanni illa bi lisani qaumihi, sai fa da harshen mutanansa. Ma'ana iya mutanansa aka aiko shi kenan. Kowane manzo iya harshen mutanansa aka turo shi, to mutanansa aka turo shi, iya abin da zai faɗa musu kenan. Sai ya ce wa qala li Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, sai ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi, ba mu aiko ka ba sai fa ga dukkanin mutane ga baki ɗayan su. Da larabcin kuma ya zo kuma ga dukkan mutane. An fahimci maganin ko? Dan haka ba amma ware wani ya ce ba zai ji saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi, babu shi. Kowa yayi aka faɗa masa, da bature da waye da kowane yare aka haɗa, ya zo ya karɓa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shi. Kuma sai Allah ya masa wakilai daga cikin malamai. Yau ba abin da ba a tarjamansa zuwa kowane yare ba. Kowane yare suna da malamin da zai gaya musu saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dan haka kafatan linnasi bashiran wa nadira akai. Wa an Khalid ibn Ma'dan, an karanta da Khalid ibn Ma'dan, yana da cikin manyan tabi'ai masu yawan ibada shi Khalid ibn Ma'dan. Cewa anna nafaran, lalle wasu jama'a min ashabi Rasulullah sallama, daga cikin sabon Annabi sallama. Qalu, suka ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, akhbirna an nafsika, ka ba mu labarin kanka da kanka. Wa qad ruwiya nahwahu an Abi Zarr, an rawaito abin da ya kama da irin riwaya daga Abi Zarr wa Shaddad bin Aus wa Anas bin Malik radiyallahu anhum, duk an rawaito daga wajen su. Fa qala, ya ce na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, zan ba ku. Ana da'watu Abi Ibrahim, kaga ma'anan cin ya fito kenan. An gane ko? Ni addu'an kakana Annabi Ibrahim nake.
Ya'ani qawluhu rabbana wa ba'ath fihim rasulan din kenan. Yace yana nufin fadan Allah madaukin sarki rabbana wa ba'ath fihim rasulan din da ya kawo hikaya na Annabi Ibrahim din. Sai ya ce wa bashara bi Isa, Annabi Isa ya bushara da zuwa na. Wa ra'at ummi, mahaifiyata ta gani, hina hamalat bi, lokacin ta ɗauki ciki na, annahu cewa shi kharaja minha, ya fita daga cikinta, nurun wani haske, ada alahu qusur Busra, ya haska mata har birnin Busra a garin Sham yake. An gane ko, min ardi Sham, daga ƙasar Sham. Tun tana suna garin Makka, hasken da ta gani ya ta haifa ya hasko, ya haska mata har garin Busra. An gane ko? Yace wasturdi'tu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma an shayar da ni fi bani Sa'ad bin Bakr, a cikin banu Sa'ad dan Bakr. An gane ko? Mutane masu fasahar larabci sosai. Eh, shi yasa yake magana ne. Yace a haka ne fa baina ana ma'a akhilli, yanzu ba labarin zaman sa a cikin banu Sa'ad din ne yanzu. Yace tsakanin muna nan da ni da wani abokina ko dan uwana, akhilli dan uwansa na shayarwa kenan ko, halfa buyutina, a bayan gidajenmu, nar'a bahman lana, muna kiwon wasu dabbobi namu, ƙananan dabbobi namu. Iz ja'ani rajulani, sai wasu mutane biyu suka zo min, alaihi ma thiyabun bidun, a jikinsu akwai fararen tufafi. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisi daban, salasatu rijali, ya ce maza uku, bi tastin min zahabin, da wani kwano na zinari, mamlu'atan saljan, an cika ta da kankara a cikinsa. An gane ko? Wannan kwano an cika shi da kankara. Fa akhazani, sai suka riƙe ni su biyu, fa shaqqa batni, suka tsaga ciki na. Qala fi ghairi hadha alhadith, sai ke faɗa a wani wannan hadisi, min nahari ila mazaqu batni, tun daga ƙirjin nan na suka tsaga har zuwa ƙarshen cibiyarsa, yake suka tsaga wannan wajen. Sun mastakhraja minhu qalbi, sai suka fitar da zuciya na a ciki. Fashaqqahu, suka tsaga zuciyan. Fastakhraja minhu alaqatan sauda'a, suka fitar da wani bakin gudan jini haka a ciki. Duk yana gani kuma aka yi aikin. Fadarha, suka jefar da wani gudan jini. Summa gasala qalbi, daga nan suka wanke zuciyar na, wa batni, da ciki na, bidhalika salji, da wannan kankaran, hatta an qaya, har suka tsaftace cikin na gaba ɗaya. Qala fi hadisin ahar, yana faɗa a cikin hadisi daban, summa tanawala ahaduhuma shay'an, sai ɗayan su ya ɗauko wani abu, fa iza bi khatimin fi yadihi min nurin, sai gashi wani stamfi ne na haske a hannunsa ya ɗauko. An gane ko? Ya Harun naziru dunahu, ya ce kallon mai kallo zai ɗimauce daga ganin wannan abu. Eh, zai ɗimauce daga kallon wannan abu, hasken nashi kenan. An gane ko? Sai ya ce a fakatama bihi kalbi, sai ya buga stamping akan zuciyar nan. Famtala imanan wa hikima, sai zuciyar ya cika da imani da hikima kuma. Summa a'adahu makanahu, sai mai da zuciyar gurinsa. Wa amarra al-akhar yadahu, sai ɗayan ya shafa hannunsa ala mafriqi sadri, akan inda aka tsaga na ƙirjin nashi kenan, sai shafa hannunsa a wajen, falta ama, sai wajen ya haɗu kuma. Da ya bai shafa wajen, sai wajen kuma ya haɗu cif, shikenan sai koma yanda yake. Wa fi riwaya, a wani riwaya, anna Jibril, cewa Jibril qala, sai ya ce qalbun waki'un ai shadidun, ma'ana zuciya ne kakkarfan zuciya. Fihi ainani tubsirani, ya ce zuciyan yana da idanuwa guda biyu da suke kallo. Shi yasa baya waiwaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, da idan zuciyan zai ga komai. An gane ko? Suna da ido. Wa uznani sami'atani, kuma suna da kunnuwa biyu zuciyar nasa, kuma suna jin me ake yi. Sun maƙala ahaduhuma li sahibihi, sai ɗaya ya ce wa abokin nasa a cikin su mala'iku biyu kenan, zinhu bi asharatin min ummatihi, ka auna shi da ɗaya mutum 10 a cikin al'ummansa, a ɗora shi sikeli, a ɗora mutum 10 a gefe ɗaya. Eh, ya ce sai ya ɗora shi kenan ko. Fa wazanani, sai ya ɗora ni bihim da mutum 10, farajjahtum, annabi ce sai na rinjaye su. Sun maƙala, sai sake ce masa zinhu bi mi'atin min ummati, ka auna shi da mutum 100 a cikin al'ummansa. Fa wazanani, sai bihim, sai ɗora ni a sikeli, na ɗora gwadi nauyina da su, fa wazantu, ya ce sai na rinjaye nauyin su. Sun maƙala, sai ce zinhu bi alfin min ummati, ka auna shi da mutum 1000 a cikin al'ummansa. Yace ka gwada shi da mutum 1000 a cikin al'ummansa. Fa wazanani, sai sake auna ni da mutum 1000, Bihim da su, fa wazantum, sai na rinjaye su har yanzu. Sun maƙala, sai ya ce da'ahu anka, ka ƙyale shi kawai. Falau wazantahu bi ummatihi lawazinaha, da zaka gwada shi da nauyin al'ummarsa gaba ɗaya da shi, sai ya rinjaye su gaba ɗaya. Haka sai ƙyale su kai tafiyar su. Haka ne za su qala fi hadisin akhar, yana faɗa cikin hadisi daban, summa dammauni ila sudurihim, sai kowannen sai rungume ni zuwa kirjinsa, wa qabbalu ra'asi, suka sumbaci kaina, wa ma baina ainayya, da kuma goshina. Summa qalu, suka ce ya habiballah, ya masoyin Allah, lam tura, kar ka ji tsoro, innaka, lalle kai, law tadri ma yuradu bika, da ka san abin da ake nufin ka da shi, min alkhairi, na alheri, laqarrat aynaka, da kai farin ciki. Haka su ga masa tun yana ƙarami, lokacin aka bai wuce shekaransa 4 ba aka yi wannan abin, suka ce a gidan Banu Sa'ad din kenan. An gane ko? A can aka yi da shi wannan abu. Wa fi baqiyati hadha alhadith min qawli, daga raguwan cikin wannan hadisin, daga cikin fadan su, ma akramaka ko ala Allah, mamakin girman ka a wajen Allah, ta'ajjubi ne. An gane ko? Yana zuwa da ko af'il bihi ko ma af'ala. An gane ko? Zaka yi cewa ma ajmala suratak ko kuma ajmil bi suratik, yana zuwa da ta'ajjubi ne. In kaga wannan lafazin ta'ajjubi ne. Shine Ibn Malik ya cewa bi af'alan tik ba da ma ta'ajjuba aw ji bi af'il ba'da majrurin bi ba. An gane ko? Shine wannan abin da yake af'il bihi ko ma af'ala da shi kawai zaka ta'ajjubi ne in kaga wannan ko da yaushe mamaki yake nufi. Shine ce ma akramaka ala Allah, mamakin girman darajanka a wajen Allah. Inna Allah, lalle shi Allah, ma'aka, yana tare da kai, wa mala'ikatu, kuma mala'ikun Allah ma suna tare da kai. An gane ko? Da haka nasara kuma ya wanzu a wajen kenan. Qala fi hadisi Abi Dharr, yana faɗa cikin hadisin Abi Dharr, fama huwa illa anna ako anna waliyan, haka ne? An walla ya anni dai zai zama ko? Fama huwa, ma'ana ba wani lokaci ya ɗauka ba, illa an walla ya anni, kawai sun jiyo ba sun bar ni. Fa ka annama ara al'amra mu'ayana, sai na kasance ina ganin al'amarin ma kaman kawai kirikiri nake ganin ake yin abun kawai zahiri, ba ma mafarki ba ne kenan yanzu. An gane ko? Wa haka Abu Muhammad al-Makki, Abu Muhammad al-Makki yake hakaito magana, wa Abu Layth as-Samarqandi, da Abu Lays as-Samarqandi, wa gairihi ma, da wani su suke cewa inna Adama, lalle fa annabi Adam, inda ma'siyatihi, lokacin da ya kuskure, qala, sai yake ce Allahumma, ya Allah, bi haqqi Muhammadin, ina tawassuli da haƙƙin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam, ighfir li, ka gafarta min khati'ati, kuskuren da na yi. Wa yurwa, an ruwaito, wa taqabbal taubati, cewa ka karɓi kuma tubana. Fa qala lahu Allah, sai Allah ya ce da annabi Adam, min aina arabta Muhammadan, aina ka san Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Qala, sai ya ce ra'aitu fi kulli mawdi'in min aljannati maktuban, na gani a cikin dukkan aljanna, a kowane rukuni na aljanna a rubuce, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yace na ga duk wani inda na kalla a cikin aljanna haka yake wannan abu, duka abin da yake cikin sa. Yace wa yurwa, an ruwaito, an gane ko? Ko wa yarwi ko yurwa dai Muhammad bin, haka ne, Muhammad abdi wa rasuli, riwayan kenan yake mana matanin riwayan kenan, Muhammadu abdi wa rasuli. Abin da ya zo a riwayan a yana rubuce a cikin aljanna, Muhammadu bawa na ne ko manzo na ne, haka Allah yake cewa. Fa alimtu, sai na sani, annahu akramu halqika alayka, sai na gane cewa shine mafi darajar muta bayinka a wajenka. Shi abin da annabi Adam ya faɗa, da na ga wannan abubuwan da Allah ya raba cewa abdi rasuli kuma ya faɗa, sai ya ce sai na gane ba wani mutumi da ya kai shi daraja a wajenka. Fataba Allahu alaihi, sai Allah karɓi tubansa, wa ghafara lahu, kuma Allah ya gafarta masa. Yace wa hadha inda qa'ilihi, haka ne ko? Inda qa'ilihi ta'wilu qawluhu ta'ala ko qawlihi ta'ala, zai kasance to a fassara ne na faɗa Allah madaukin sarki, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin, zai zo kan fassaran shi ne wannan hadisi abin da ya magana kenan. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya daban, faqala Adam, annabi Adam ya ce lamma khalaqtani, lokacin da ka halicce ni, rafa'tu ra'si, na daga kaina, ila arshika, zuwa al'arshi, fa idza fihi maktubun, sai na gani a jikin al'arshin a rubuce, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yace sai na gani a jikin al'arshin wannan a rubuce yake. Fa alimtu, sai na sani, annahu laysa ahadun, cewa babu wani mutum ɗaya a azamu qadran da ya kai girman daraja Mafi girman daraja inda ka a wajenka, mimman ja'alta ismahu ma ismika, irin wanda ka hada sunanka da nashi waje ɗayan nan. Sai na gane cewa ba wanda ya kai shi daraja wannan mutum. An gane ku? Fa auha Allahu ilaihi, sai Allah ya masa wa'azi, abin wahayi zuwa gare shi, ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da kuma ɗaukaka ta, innahu la'akhirun nabiyina min zurriyati, shine ƙarshen annabawa a cikin zuriyarka. Walaulahu, in ba dan shi annabi Muhammadu nan ba, ma khalaqtuka, ba zan halice ka ma ba. Kaga abin yayi zurfi kenan. Yace in ba dan shi din ma ba, ba za ma a yi ka ba. An gane ko? Eh, wani zai ji haushi, an ce in ba dan annabi ba za a yi shi ba, sai ya ji kawai yayi kaskanta, haka ke ji. Kai din banza da wafi. Eh mana, Allah da yayi abubuwan da suka fi al'arshi ma fa, an ce iya makyangaman al'arshi wasila yana da shi ya kai miliyan 1 da wani abu. Kowanne wasila ɗaya a jikinsa kalmar shahada ne, ita ta riƙe al'arshin ma aka ce. An gane ko? Duk adon da matan aljanna za su yi da sunan annabi a jikin adon su suke. Haka a ruwayan suka zo cewa ranar da za a yi isra'i da shi, da aka saka lafitocin da aka sa a cikin sama aka yi ado da su, a ce duk la ilaha Muhammadu rasulullah aka rubuta a jikin su aka ce. Za mu zo riwayoyinsu a gaba za ku gani. An gane ko? Shi ne to Allah sai masa wahayi yake gaya masa in ba ma dan shi ba zan ma yi ka ba. Qala, sai yake cewa wa kana Adamu yukanna bi Abi Muhammad, sai annabi Adam ya kasance ana masa alkunya da Abi Muhammad, baban Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wakila kuma ana ce da shi bi Abil Bashar, ana masa alkunya kuma da Abil Bashar, baban mutane. An gane ko? Wa ruwiya an Shuraihin ibn Yunus annahu qala, arwato daga Shuraihi daga Yunus yana cewa inna lillahi mala'ikatun sayyahina, lalle Allah yana da wasu mala'iku masu yawo, masu tafiya a bayan ƙasa. Ibadatuha, aikin da su mala'ikun shine ibadansu da suke yi, ala kulli darin, akan kowane gida za su zo, fiha Ahmadu, a cikin gidan akwai mai suna Ahmad, au Muhammadun, ko a gidan akwai mai suna Muhammadu, za su tsaya akan gidan ikraman minhum li Muhammad sallama, za su zo gidan da nemawa na mutanen gidan taimako a wajen Allah. An gane ko? Lalle gida ya zama akwai Muhammadu a ciki ko Ahmadu a cikinsa, kar a bar gida ba Muhammadu ba Ahmadu nan kwata-kwata. Yace wannan mala'ikun aikin su kenan zuwa taimakawa mutanen wannan gidan, shine ibadar su kawai. Gidan da akwai Muhammadu akwai Ahmadu, to za a zo da taimakon Allah a wannan gidan. An gane ko? Wa ruwiya ibn, haka ne ko? Warawa ibn Qani al-Qadi an Abil Hamra qala, yake cewa qala Rasulullah sallama, annabi sallama yake cewa lamma usriya bi ila sama'i, lokacin da aka tafi da ni sama, iza sai ga alal arshi, akan al arshi, maktubun, a rubuce, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ayyatuhu bi aliyin. A jikin al'arshi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, na karfafe shi da Ali, Imam Ali kenan ake nufi, na karfafe shi da Ali, shine kenan babban wakilin da yake tsaye a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Ali a gidan annabi ya girma, annabi ya masa tarbiyya. Da zai bar garin Makka da zai hijira, Ali ya kwantar a shimfiɗansa, aka ce kashe shi za a zo a yi a shimfiɗan ku, ya ce wa Ali kwanta akan shimfiɗan, ka rufu da mayafi na kuma. An gane? Ya san fasan kuma an zo kashe shin za a yi, ba sai an buɗe mayafin ba, kuma ya shiga kwanta ya rufu da mayafin ya kwanta. Kaga ai iya fansa dai da rayuwa kan ya ƙare a wajen. Sun zo sun ɗaga makami, sai ɗayan ce ina fusge makamin ku sare shi, ana fusge makamin sai ga Ali, suka ce Ali ne fa kuma ya kwanta. Ta yaya wannan ya zai fanshi ransa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen nan? An gane ko? Shine ce ayyatuhu bi aliyin, na karfafe shi da Ali. Bi tafsir, a cikin tafsiri an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, fi qawli ta'ala, cikin faɗa Allah madaukin sarki, wa kana tahtahu kanzul lahuma ɗin nan. Eh, kala yake cewa lauhun min zahabin maktubun fi, ai allo ne na zinari a rubuce a cikin sa, ajaban liman aikana bil qadri kaifa yansabu. An gane ko? Mamakin ga wanda yayi yaƙini da akwai kaddara, ta ya zai gaji? An gane ko? Kuma ajaban liman aikana bin nari, mamaki ga wanda yayi yaƙini tabbas akwai wuta, kaifa yadhaku, ta ya yake dariya? Ajaban liman ra'a dunya, mamaki ga wanda ya ga duniya, wa taqallubaha, da jujjuyawanta, bi ahliya, da mutanen cikinta, kaifa yatma'innu ilaiha, ta ya zai nutsu da duniyan kuma? Abun mamaki ne, kana ganin duniyar take juya, ta kai wannan kabari, ta jiwo wannan ciwo, ta sauke wannan a mulki, ta ɗaura wannan, ta ba wannan ya samu kuɗi a cikinta, ta talauta shi, ta yi kaza, tana jujjuya duniya, kuma ce kai ka nutsu da ita, ta yaya? Abun mamaki ne wannan. Yace abun mamaki ne wannan. Eh, ya ce ana Allahu la ilaha illa ana. Allah ya ce ni ne Allah abun bauta ni kadai.
Babu wani abu bauta in ba ni ba. Muhammadun abdi, annabi Muhammad sallallahu bawa na ne, wa rasuli, kuma manzo na ne. An gane ko? Haka yake faɗa a cikin wannan ɗin lokaci yayi. Shi ke mu tsaya mu tashi daga Ibn Abbas har yanzu ala babil jannati maktubun insha Allah shi din ma. Allah da abin nan ko daidai Allah mu ladansa ku sakaron mu Allah mana afwa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi sahbihi wa sallam. Bi salati goma ga annabi sallallahu alaihi wasallam.